Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Na kasa ba kasawa ba, kashi na 28. Da hantsi misalin 11:15 na safe, Zaliya ta shigo ɗakin mama wanda lokacin kenan ta fito daga ɗakin ta da shirin za ta wuce wurin aikinta. Cimriya ya ta Maryam da Anta Aisha da Ruda ya sa ta nufi ɗakin a hankali ta shiga bakin ta ɗauke da sallama. Sai kuma ta tirsa a bakin ƙofa ta tsaya cikin tsananin kaɗuwa da firgita. Ido ta zuba Maryam da ke tsakiyar akwatunan ta bubbuɗe su gaba ɗaya tana nuna Anta Aisha kayan. Yayin da mamako da yayar ta Ruda suke kan gado fuskokin nan nasu tamkar su yi ruwan jini. Kuma tuni sun barbaɗe ƙofar falon mama da maganin da Ruda ta kawo, wanda aka ba su tabbacin inda Zaliha ta tsallaka shi, to fa ba za ta lamunci zaɓin mahaifin nata ba. Za ta tashi hankalin kowa sai an janye batun auren. Cikin sanyi murya Anta Aisha take cewa, Allah ya sanya alkhairi ya sa gidan zaman ta kenan iyare da mutuwa. Maryam ce ta ce amin amin, sai kuma suka juyo suka kalli Ruda da ke cewa, tar da addu'a ki Aisha, bakin ke sari guntun kashi. Ki fa kalli wannan zuƙeƙƙiyar budurwa ki fasalta zamanta da gurgu kuma kurma masaki mara amfani. Ki ce Allah ya sa gidan zamanta ne? Ke kuma Maryam da yake baki da hankali da kishin ƴar uwarki har da wani cewa amin. Ita kam Zaliha tamka an dasa ta ne a wurin. Ta kasa tantance abin da kunnuwan take ji mata daga bakin Maryam da ke cewa addu'a ita ta dace da Zaliha tunda dai wannan abin yin Allah ne. Ko ana so ko ba a so in Allah ya mata sai fitin ce dole sai ta je gidan shi. Kuma ke mamakin san halin ba malam, me amfanin baɗi babu rai? Yakin da babu nasara ai gwara yin mubaya'a. Dudu fa auren nan sauran sati ɗaya rak. Da sauri Zaliha ta sa tafin hannunta da dafe ƙahon zuciyarta da ke gabta tarwatsewa. Idanunta ta rantse da azabar ƙarfi, kanta ta fara jujjuyawa tare da zamewa ta durƙusa a gaban mamansu. Murya a rigitsa ta ce, "Ba na son shi, ba zan zauna da shi ba, wallahi mutuwa zan yi in aka haɗa ni da shi. Please mama ki yi wani abu akai." Maryam ce ta ɗan kalle ta a tausashe dan ta san irin abin da Zaliha ke ji a ranta, tunda ita ma a dole aka haɗa ta da yaya Aminu. Amma gashi yanzu da ta yi biyayya ta bi umarnin iyayenta, tana ganin ribar haka. Duk da zafin zuciya irin na yaya Aminu zama yake kamar bawa a gare ta. Baya son duk wani abu da zai sa ta zubda hawaye, shi yasa a hankali ta ce, "Zaliha ki ji tsoron Allah ki biyayya ga mahaifinmu, za ki ga riba haka. Kada ki bari rudin duniya ya kai ki ya baro ki. Ku daina ki ce Saifuddin dan na kasarsa, dan babu wanda ya san ƙarshen sa. Kuma in baka mutu ba to ba ƙare maka halitta ba. Shi ma ba da larura aka haife shi ba. Kaso 95 cikin 100 ba haihuwarsa ake da nakasa ba, a duniya suke samu. Kaso 5 ne cikin 100 ake haihuwarsa da nakasa. Saboda mu ma bamu da yaƙinin a haka za mu ƙare rayuwarmu." Cikin tsawa da masifa mama ta ce, "Rufe min baki shegiya mara zuciya, mai mugun fata, mu nan insha Allah lafiya lau za mu ƙare rayuwarmu. Kuma wallahi wallahi muddin ina raye Zaliha ba za ta auri wannan gurgun ba. Dan ke kina da macacciyar zuciya sun tankwara kin zauna to ban da Zaliha." Cikin sanyi Maryam ta ce, "Ki yi haƙuri mama ki gafarce ni in preach ne ya so sa miki zuciya." Ita kuwa Zaliha miƙewa ta yi ganin sun isa saurara bare su saurare ta. Ficewa ta daga gidan a guje. A cikin gida kuwa, Anta Aisha ce ta kalli yayin nata cikin kafiya da faɗin gaskiya ta ce wa mama, "Da hankalinki da tunanin kike biyo zuga wacce kika san bata imani da Allah da manzansa ba, bare ta yadda da kaddara mai kyau ko sabanin ta." A zafafa Ruda ta ce, "Ke rabe ka ni kike gaya wa haka?" Cikin tsuke fuska da tsawa ta ce, "An gaya miki, ƙarya ne ne? Imanin gare ki? Tunda har yanzu baki sami tsarkin zuciya ba kina kafara. Mara lissafi ce za ta zauna tana bin zagakki. Lalle ke ƴar uwata ce kuma yayata, amma baki da hurumin kira na Rebeka. Ki kira ni Aisha in ba za ki iya ba ki bari." A zafafa ta ce, "Kar ki ƙara kira na Rebeka daga yau sai yau." Sai kuma ta juya ta kalli Maryam ta ce, "Maryam tashi mu tafi, ni dai ina bayan ba malam daga yau kuma za mu fara shirye-shiryen auren nan." A hankali Maryam ta maida akwatunan duk wajen zaman su, sannan ta miƙe ta bayan Anta Shatu kamar da suke kiranta kenan. Mamako da kafarar yaya ta Ruda nan suka ci gaba da tufka da warwara, suna tufken da auren Zaliha da Abdulsalam, kana suna warware auren Saifuddin. Ita ko Zaliha tana fita kai tsaye na ta ba, tuƙi take tamka wacce za ta bar garin. Tana shiga haraba wurin ta yi fakin, cikin sauri ta fito gaba ɗaya idanunta dishi-dishi suke mata. Kai tsaye ofis ɗin Isaac ta kusa kanta, san ba ta iya amsa mutanen nata gaisuwar da suke mata. Shi ko Isaac tun tana babban falo ya jiyo maganar Sani na mata sanda zuwa. So ko da aka turo ƙofar ofis ɗin nashi aka shiga ya san ita ce. Tana ganin shi kawai sai rauni ya rufe masifarta. Dan iya tsawon zamanta da Isaac a matsayin yayin da Ahmad take kallon shi. Isaac yana da mutunci a idanunta. Gashi a haɗuwarsa ta masa rashin da'a kuma daga nan yake fushi da ita. A hankali ta ja kujerar da ke fuskanta wacce ke zaune a kai ta zauna. Sun kuya ta kiba kanta bisa glass ɗin table ɗin da ke tsakiyar su. Kawai sai ta saki wani irin mawuyacin kuka mai cike da rauni da tarin kuncin rayuwa. Cikin tsananin mamaki Isaac ya zuba wa sai inda yake jin kukan idanu tamkar yana ganin ta. Sai kuma ya shiru kamar baya wurin, yana jin sautin kukan nata na ratsa kunnuwan shi. Kusan tsawon mintuna 10 tana kuka bai kula ta ba, ita kuma bata bari ba. Har tsawon mintuna 20, har ta zarta rabin awa tana kuka bil haƙƙi da gaskiya. Daga jin kukan kasan daga cikin zuciyar da yake fitowa, kuka ne mai tattare da ƙuna da tsoro. Sosai Isaac ya fara jin tausayin na kama shi, ai ko ba kuma ita mace ce kuma mai rauni. Cikin sanyin sauti ya ce, "Ya isa, ya isa ka Zaliha, kada ki cutar da kanki." Jin haka sai kukan ta ya karu, cikin kukan murya a raunace ta ce, "Malam Isaac ba na son shi, wallahi ba na son shi, na tsane shi. Ina da wanda nake so wanda ya ba da ranshi da lafiyar shi domin kare mutunci na. Please ya isa ka ce mishi janye batun aure a tsakaninmu. Wallahi muddin aka yi auren nan cikin mu biyu dole ɗaya zai rasu." Sosai na tsina jin kalamanta, sai kuma ji alamun ta zo ta durƙushe a gaban shi, a hankali ta ce, Dan Allah ya isa ka zai mun garkuwa mana a karo ɗaya dai a rayuwata da na roƙe ka abu. Dan Allah dan annabi gaji tausayi na mana karɓa ni da shi. Kada rasa na please Isa, kada ka bari ai min auren dole. Sai ta kuma kife kanta bisa ɗaya daga kujerar ta cigaba da kuka. So sai raunin Isa ke halarto kan zuciyar shi. Me zai hana ya taimake ta? To amma bari ya ji me yasa ba ta son Saifuddin. A hankali ya ce, to waye ke so? Murya a raunana ta ce, ban san shi ba. Fuska a cikin mamaki ya ce, ina yake to me sunan shi? A hankali ta ce, duk ban sani ba, so ɗaya muka taɓa haɗuwa, shi yasa a gidan mu ake cewa wai ba mutum ba ne aljani ne. Yes, aljani ne mana, ni ma haka zan ce tunda shi gaibu ne. Kuka ta kuma sakewa, sai ko ta dago kanta jin yana cewa, to me yasa baki son Saifuddin? Rashin sani ya fi dare duhu, shi yasa Zaliya ta ce wa Ishaq, da ƙasashe ne fa, shi gurgu ne kurma ne, ta ya zan aure shi da lafiya ta gurgu ne fa. A nan fa kuke ce min irin su ba sa aure. Da sauri ta miƙe tsaye jiki na rawa ta koma gefe, don jin yadda Ishaq ya buga tebul ɗin da ke gaban shi tare da buga mata tsawa. To sai me? Shi ne ƙasashe ba mutum ba ne? Ko shi ne ƙasashe bai da ikon auren lafiyayyen mace? To wallahi Zaliya kin yi ganganci wannan farcin naki. Ni babu taimakon ki da zan yi. Insha Allah sai Saifuddin ya aure ki ko zaki mutu ne. Get out of my office. Ya ƙara shi magana da ƙarfi tare da miƙewa tsaye, wanda sai da mutanen da ke cikin babban falon nan suka jiyo su. Ita ko Zaliya cikin tafasa zuciya ta juya ta fita, dan yanayin shi ya bata tsoro. Daga nan gidan su Rashida ta nufa, nan ta sa Rashida a gaba tana kuka. Murmushi Rashida ta tare da cewa, Zaliha kenan. To ni me zan ce miki? In dai san ba zan baki goyon bayan ki bijirewa iyayenki ba in dai kawancen mu na gaskiya ne. Sannan da yake ta maimaita shi ne ƙasashe ne, ke kina da tabbacin haka zaki kare ni? Zaliya ki farga ki dawo nutsuwarki. Kin gani ko? Wallahi wallahi da ni Saifuddin ya ce na so na rantse miki da zatin Allah da hannu bibbi zan amshi soyayyarsa. Zaliya ina fa gaya miki kada ki yi kanki sake da babu ruwa. Ki bi umarnin iyayen ki samu rabauta duniya da kiyama. In zaki farga ki farga ki daina wannan yarintar. Cikin tsananin takeici ta ture Rashida da ta sa hannunta tana share mata hawayenta a hasala ta ce, sai yau na gane asalin ki Rashida. Ki farin ciki ma kike da wannan abin har da dariya ma kike yi ko? Da sauri Rashida ta ce, tabbas farin ciki nake yi. Abinda baki sani ba ko jiya muna tare da abokan ango. Da zama na dawo daga can unguwar tas Federal Locus, layin Sabana Hospital, wurin shagon bashi wani tela ne. Can suka kai kayayyakin ɗinkin mu na biki, naki da namu na ƙawaye kuma komai yayi kyau. An jima kuma za su zo batun shagulgulan da za a yi. Cikin mamaki da tarin takeici Zaliha ta ce, Shekiya yar iska a ina kika san su? Dariya Rashida ta tare da cewa, a wai wani dan kawo Mujabir na ga hoton Saifuddin sai yake ce min abokin shi ne har ma an kai laifi. To nan nake ce mishi ai mu ne kawayen amarya. Kin ga daga nan komai ya zo da sauƙi. Mu yanzu shirin biki muke babu kama hannun yaro. Ni ce nan da kai tela kayan da za ɗinka komai daidai ke. Ba za ta juri jin tatsuniyar Rashida da dan kawun ta Jabir da sauran abokan Saifuddin ba. Dan haka ta zargi din da ta bar gidan. Ita ko Rashida murmushi ta tare da cewa, ayya Zaliha, zuga zuciya da rudin shedan na ɗawainiya da ke sun hana ki ganin nagartar Saifuddin. Fatan Allah ya sanya alkhairi a auren ku. Isa ko Zaliha na fita ya biyo bayan taron shi a mutukar ɓaci. Bakin lote ne fa, ganin haka Ado direban shi biyo bayan shi, buɗe mishi murfin mota yayi. Bayan ya shiga ya mai da murfin ya rufe, sannan ya ja mota suka fita. Suna hawa kan titi da kyau, Ado ya kalli ubangidan nashi cikin girmamawa ya ce, ina za mu je? A taƙaice ya ce gidan Saifuddin. A falon Ummi ya samu Saifuddin shi kaɗai, kamar babu kowa a gidan. Bayan sun gaisa ne da salon da suke magana, ya sake rubuta wa Saifuddin duk inda suke da Zaliha yanzu. Yana gama karanta text din ya gyara zaman shi, kana ya fuskanci abokin nashi cikin limshe ido. Ya yi wani tattausan murmushi tare da rubuta mishi, cool down my friend, kada ka damu da duk abin da za ta yi. Cikin jin haushi Isa ya fuskanci abokin nashi da kyau kana ya ce, Saifuddin ka hakura da Zaliha mana tunda ba ita kaɗai bace ɗiya mace. Ita ma fa mace ce kamar kowa. Ya za a yi wasu na bin ka kai kana bin wata tana ci maka zarafi. Na gaji, ka rabu da yarinyar nan. Yarinyar da ta yi ikirari za ta mutu in ka aure ta kai zuciya ka bar ta mana. A hankali Ummi ta zame ta zauna a kujerar da Saifuddin ya bawa baya. Isa kuma ba ganin ta zai yi ba. Gaba ɗaya jikinta rawa yake yi. Tsoron ta ɗaya kada ƙiyayya ta sa Zaliha ta cutar mata da ɗanta. Ya za ta yi wani abu ya kuma samun Saifuddin ɗinta? Ɗa mafi soyayya a zuciyarta, ɗan da yake ƙarar da lokacin shi wurin samun mata farin ciki da kare martabarsu. Tana hawaye yake tare a kumatunta, tun tana tausayawa zuciyar ɗan nata da Allah ya jarabce shi da san matar da ba ta san shi. Shi ko Saifuddin kanshi ya jujjuya kana ya fara rubuta Ishaq magana kamar haka. Ishaq, ai duk cikakken masoyi zai jure karan tsana, zai jure kai kawo da zirga-zirga a ko'ina, kuma ba zai nufi masoyin shi da matsala ba. Kuma ai ba a san fushi a so sai dai haƙuri da juriya, domin yin fushi a so alamun rashin nasara ne. Insha Allah dole ne fa Zaliha ta shigo gidana. Dole dole ta sai ta ga aikin gidan nan taɓan da ta ce, sai na shayar da ita ruwan mamaki. Banda da ita za ta gane kuranta. Cikin mamaki Ummi ta zuba musu ido ganin sun tafa, kuma ya saka saki wata irin shaƙiyyar dariya. Saifuddin kenan ya iya sarrafa harshe, gashi daga fushi ya saka Ishaq dariya. Ko me ya rubuta mishi sai Allah. In muke faɗi a ranta lokacin da ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta, dan ba ta son Saifuddin ya gane ta ji zancen su. Ita ko Zaliha daga gidan Sarashi da gidan Hajji Inna ta nufa, tana shiga kawai ta tasa Hajji Inna a gaba ta buɗe wani sabon shafin kuka. Zakariya ne da ke gugan kayan shi da nan ziyada ya ajiye dutsen gugan tare da cewa, to yau kuma me aka yi miki? Cikin kuka take cewa Hajji Inna, wallahi ba na san shi, dan Allah ki cewa malam yayi haƙuri kada yi min auren dole. Shiru ta jin Hajji Inna ta ja wani dogon tsaki. Kana taɓa luguwar ta afa a bakin tare da tauna shi. Kai ta karkace tare da cewa, to me ruwana a ciki? Aure ne dai dole fa sai an aurar da ke. Na gaji da zaman ki a gidan ɗana.
Dariya sosai Zakariya da Ziyada ke yi saboda abin da Hajji Inna ba mutunci. Suna cikin dariya suka ji murya Hayatuddin. Da sauri Zakariya ya tarbe shi cikin murna suka rungume juna, irin ƴan runguman nan ta gefe. Kana suka zauna bisa tusita. Bayan sun gaisa da Hajji Inna ne, Ziyada ta gaida Hayatuddin. Cikin mamaki Hayatuddin yake tambayar me yasa Zaliya kuka. Zakariya ne ya dariya tare da cewa wai kuka take za a yi mata aure. Dariya shiƙenci suka yi mata. Cikin dariya Hayatuddin ya ce, "Ato, yarinya da kin san kina tsoron auren, me yasa zaki sa gaye ya turo iyayen shi?" Ziyada ce ta dan kalle cikin yanayin dan sabanta da shi ta ce, "Ya Hayatuddin, ai ba ta san mijin ne shi yasa take kuka, auren dole za a yi mata." Da sauri ya matso kusa da Zaliha wacce take kuka. Hajji Inna kuwa na ta aikin auna mata harara. Cikin sanyi ya ce, "Allah sarki Adda Zali, gaskiya ba a yi miki adalci. A dai wannan zamani mace kyakkyawar bigil kamar ki a ce an mata auren dole. Gaskiya dole ki kuka." Jin haka yasa Zaliha fuskantar shi cikin kukan ta ce, "Kuma ina da wanda nake son sa haɗa dan wani banza can gidan nan tabo." Kai ya jinjina mata tare da cewa, "To me yasa ba za ku yi magana ta fahimtar juna ba ke da shi? Ki gaya mishi kina da wanda yake so. Ki ce mishi ko da ya aure ki ba zai ji daɗin zama da ke ba. In ya amince ya haƙuri shi kenan kin huta. In ya kafe ya nace kuma ki yi haƙuri ki bi umarnin iyayenki." Cikin kuka ta ce, "Na tsane shi, ba na son shi, ta yaya zan aure na ƙasashe alhalin da lafiyata?" Shiru ta gani yadda a take fuskar Hayatuddin ta canza launi da yanayi cikin haɗe gida sama da ta ƙasa. Miƙewa ya matsa gefenta tare da cewa, "Zancen banza kenan, ashe ma baki da hujja. Shine ƙasashe ba halitta Allah ba ne ko azatan ki na kasa kasawa ce? Aikin banza. Dan adam da bai san ƙarshen shi ba ya ce na gyaran larurar wani." Gaba ɗayan Hayatuddin ya ɓaci sosai, sai yake tuno wata ƙilfa wata rana ayi wa Hamma Saifuddin ɗin shi irin wannan cin zarafin. Haka kawai kalamanta suka yi masifar ta yi mishi da hankali. Haji Inna ce ta dariya tare da cewa, "Ai duk mai bin bayan Zaliha zai shaƙi takaici. Yi wani nakasashen ma AF mai cikakkiyar halitta haiba." Ita kuwa Zaliha cikin kuka ta ce, "Ba za ku gane ba ne, gurgu ne fa akan wulciya yake rayuwa, kuma kurma ne baya ji baya magana." Dam, dam zuciya Hayatuddin ta ba da wani irin tagwayen tarniki mai cike da fargaba. Cikin zargin kai, anya ko wannan ba da hamman shi take ba? Cikin tsananin fargaba baki na rawa ya ce, "Me sunan shi?" Cikin tarin tsanin sunan ta ja wani dogon tsaki tare da miƙewa kana ta ce, "Wai Saifuddin." Da sauri Zakariya ya miƙe tsaye tare da cewa, "Hamma Saifuddin?" Shi kuwa Hayatuddin cikin ƙarfi ya fusgo hannunta tare da zaro idanun shi da suka jajir. Tana hawaye na shi tata a kumatun shi hakan gemun shi cikin rawar murya ya ce, "Ƙarya ne wallahi, Hamma na ba na ƙasashe ba ne, domin na kasasa ba ta zame masa kasawa ba. Ki da yake zargin na kasasa kina da tabbacin taki lafiyar ne? Da riƙe ikirarin ke da lafiyar ki? To wallahi yanzu kika fara kuka, ko zaki mata sai kin zama matar kurma kuma gurgun nan. Dan uwana ne shine jigon rayuwar ahalinmu." Sai kuma ya saka mata hannu ya koma ya zauna. Zakariya mata na hawaye yake zubdawa, dan sai yanzu ya gane ashe Hamma Saifuddin ne wanda ya yi shi Zaliha take yi. Haka ma Ziyada hawaye take zubdawa. Hajji Inna kuwa cikin mamaki tace, "Hayatu, ashe ma Saifuddin kyakkyawa ne ta samu har take rigima. Wallahi ni ban sani ba." Cikin zubda kwalla shi ma Hayatuddin ya ce, "Wallahi Hajji Inna ni ma sai yanzu na gane da take kira sunan shi da kuma yanayin na kasarsa. Da tana an ce min sunan matar da aka bashi Zaliha." Ita kam Zaliha juyawa ta ta fita, jin ganin ta Zakariya na cewa, "Wallahi ni ma ban sa akan Hamma Saifuddin ba ne take wannan haukan, da ko inda take ba zan ma kalla ba." Hajji Inna ce ta katse su da cewa, "Ai ko mutuwa za ta yi sai ta aure shi." Sai ta kuma kalla Hayatuddin cikin rashi ta ce, "Kai haƙuri ka ji ko Hayatu? Dan Allah kada ka ga wa ummanku da yayanku wannan batun. Insha Allah Zaliha za ta tangwaro." Kai ya gida mata alamar to, sai kuma kalli Zakariya tare da cewa, "Dama fa na zo ne mu je gidan su Imran, ni batun tuna inda za a yi a bikin ne. Ina son mu tsara fita ta musamman a wurin." Cikin ba da ƙarfin gwiwa Zakariya ya ce, "Don ku abu namu ne maganin a kwaɓe mu." Daga nan suka tafi gidan su Imran ƙanin Ishaq. Ita ko Zaliha abu ya cakuɗe mata kuma ya burkice mata. Yanzu ba mai bi ta kanta. Ta lura Antalibina da Zakariya ma ba su damu da damuwarta ba. Haka yasa dole ta ƙudurci son haɗuwa da shi ido da ido a yi ta ta ƙare. A lissafi yau saura kwana 5 ne auren. Ganin har danginsa na duk sun fara zuwa ne ya ƙara tayar mata da hankali. Ga shaka nan take ji kamar ana ingiza ta da zuga ta kanta wani mummunan abu. Shi yasa yau tun da safe take tura mishi text akan ya zo gidansa za su yi magana mai muhimmanci. Ganin har yamma ba amsa ba ne yasa ta kira Isa. Bayan ta tura mishi saƙon dan Allah ya amsa kiranta. Yana ɗagawa cikin rawar murya alamun za ta fara kuka ta ce, "Dan Allah Malam Isa na roƙe ka dan manzon rahama ka ce zo gidan ina da magana da shi." Cikin danne dare su da sai yanzu kalamanta ne wai sun ce mata masu irin larurarsa ba sa iya aure. Dare ya dan danne kana ya ce, "Yaushe kike son ya zo?" Da sauri ta ce, "Dan Allah ya zo yau, ban san inda zan same shi ba, da na je na same shi." Wani munafiki murmushi Isa ke sannan ya ce, "Ki sa idan ganin shi bayan sallar Isha." Da sauri ta ce, "To," kana ta katse kiran. A take ta kira Bilkisu dan da san ita ce za ta taya ta ci musu zarafi ta yadda sai sun tsani kawunan su ma. Aiko Bilkisu na jin shirin Zaliha ta ce ga ta nan zuwa. Bayan sallar Isha sai Fidin ne zaune a bisa wulciya ɗin shi kalar ruwan toka mai azabi kyau da shege. A zahiri yadda ke caccanza sutura da ɗaukar wanka, to haka ma mota da wulciya ɗin shi su ma masu kyau da tsada ajin farko yake hawa. Haka ma huluna da takalma. Sai yake cikin wani irin ɗanyen yadin buwar mai kalar shuɗin sararin samaniya, sai kuma ratsin farar tamkar gajimare. An kyankyasa wa riga aikin surfani mai ruwan gare-gare. Hayatu din har bakin mota ya raka shi, inda suka sami Isaac da Sale direba suna jiran fitowar shi. Mota suka shiga sannan suka nufi New GRA. Suna isa cikin gidan ku suka yi kicibis da ya Aminu. Shi ya musu jagora a cikin falon Baskwata. Kana ji turo Taliya wacce take tare da Bilkisu.
Kusan a tare suka fito, yana gaban suna bayan shi. Suna tafi zukatansu falfarin cikin za su ci zarafinsu. A haraba wajen suka sami ya Aminu da Ishaq suna magana da alamu mai muhimmanci ce. Suna shiga cikin falon, Zaliha ta yi wani irin taku mai tattare da izza. Ta isa gaban shi, kujerar da ke gefen shi ta zauna tare da ɗora ƙafa ta ɗaya kan ɗaya. A hankali take karkaɗa ƙafafun nata. Cikin tsaurin ido ta ɗago fuska tare da harba mishi idanunta cikin nashi idanun. A hankali ya muskuta ya gyara zaman shi tare da sarƙe manyan idanun shi cikin nata idanun. Kana yi wani irin makin murmushi tare da ɗaga mata gidan shi ɗaya. Alamun baby ya dai ya aka yi ne? Wani irin yam ta ji tsika jikinta duka na amsawa, hatta gashin kanta sai da ta ji ya amsa. Wani irin azababban kwarjini fuskar shi ta yi mata, tsoron shi da shakar shi suka cika mata idanu. A gigice ta janye ƙwayan idanunta daga nasa tare da rumtse idanun nata. Jiki na rawa, murya a sakafe, cikin zato da kinin wannan ba mutum ba ne ta ce, "Wa innahu Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim." Ta faɗa ƙasa ƙasa tana mai watsa masa harara da manyan fararen idanunta. Yayin da kuma idanun nata ke fallasa tsantsar tsoron da ke wanzuwa daga zuciyarta zuwa jikinta. Wani irin ƙawataccen murmushi ne ya bayyana akan fuskar Saifuddin. Sosai maganar ta bashi dariya, wato ma matsayin aljani ta ɗauke shi. Sake jawo wheelchair ɗinsa ya dawo gab da ita. Wani irin killer smile ya sauke akan fuskarsa. Ƙasa da kyakkyawan idanunsa masu matuƙar kyau, sannan hankali ke ƙarewa kyakkyawar sura ta kallo. Jinya matso kusa da ita ne ya sanya ta ɗago kanta da nufin ta sake watsa masa wata harara, amma sai ta maza ta yi ƙasa da kanta don kwarjinin shi ya yawaita a gare ta. Dan ƙaramin bakinta ta turo gaba cikin son ta kunta da ransa ta ce, "Amma dai ka san bana son ka aure ni. Na faɗa maka ni ba zan yi aure ba. A duniya babu wani abin da na tsana kamar ai min magana aure. Me yasa ba za ka gane hakan ba? Kada fa ka taɓa tunanin wai cewa aure na zai sama maka farin ciki. Wallahi ba zan taɓa bari ka samu farin ciki a dalilina ba. Zama da ni tamkar kana kusanto da ajali na zuwa gare ni ne. Wallahi idan ka bari aka ɗaura aure na aka kai ni gidanka zan mutu." Ta ƙare magana murya na rawa, domin ko wani irin tukukin bakin ciki ne take ji na gami gaba ɗaya zuciya da jikinta. Sam ko so ɗaya munanan kalaman nata ba su shiga kansa ba, dan shi ya sa a ran shi ba ta da abin da za ta yi mishi ta ɓata mishi rai. Kana har yanzu killer smile ɗin da ke kwance akan fuskar sa nan bai kawo ba. Komai ta yi sai magana zuci cewa, "Kin ci bashi zaki biya. Dan ni ba bawan gidanku ba ne da zaki ta soka min baƙaƙen maganganu san ranki." A fili ko yanda ƙananan labban take motsawa ya dan zuba wa ido a fakaice. Ji yake kamar ya jawo ta jikinsa ya bata wani irin professional kiss. Limshi idanun sai tare dan jingina bayansa da jikin kujerarsa. Hannunsa ya dora a daidai saitin zuciyarsa wacce ke duka da sauri da sauri. Dan buɗe idanunsa ya tare da watsa mata su. Idanunsa ne suka sarƙe a cikin na juna, da sauri ta yi ƙasa da kanta, domin san ba ta iya jure ganin idanun nasa masu birkita mata lissafi. Wani irin malolin bakin ciki ne zo ya tsaya mata a makoshinta. Sosai ta fito da niyyar cin zarafinsu, ta yadda gaba ɗaya ko da kuɗi aka ce su yi zancenta ba za su yi ba. Amma kuma sai gashi ganin sa ya sanya ta nemi wutar bala'in da ke cikin ranta ta rasa. Ta rasa shi wani irin mutum ne mai tsananin kwarjini da haifa mai firgita zukatan magautan shi. Zuwa yanzu kam ta gama gamsuwa da cewa shi ɗin aljani ne. Idan ba aljani ba ne to kuwa maye ne. Kallon kallo suka da Bilkisu cikin salon ƙarin zuga. Bilkisu ta saki wani ɗan murmushi mai ɗauke da ma'anoni kala-kala. Cikin yanayi na gatsi haɗi da muzantawa ta ce, "Musakan angwayen mu, ina wunin ku?" Kafin ma su kai ga cewa komai ta yi saurin cewa, "Au, ashe ma na manta cewa ginannen taɓan angon namu dutse ne. Baya ji baya tashi, gani kawai yake iyawa." Ta ƙare magana cikin nishaɗi ta san kulfular da Isaac. Domin a tunanin da shi Saifuddin ba jinta yake ba. Ita ko dama tunda idan ta suka sauka akan Isaac take jin wani irin tsanarsa a cikin ranta, domin a cewa ta shine wanda ya fara kawo Saifuddin cikin rayuwar Zaliha. Shi ko Saifuddin duk abin da ta faɗa ya fahimta sarai, domin tun fara maganar da yake kallanta. To amma shi ganin take kamar akuya aka shafa wajen baki, asali ma dariya take bashi. Sai dai muskilancin ya danne sirrin zuciyar shi, ta yadda Sam Zaliha da Bilkisu ba za su gane me yake ji game da kalamansa ba. Wani irin murmushi Isaac ya tare da ciza labbansa. Tabbas ba zai ce bai ji zafin maganganun da Bilkisu ta faɗa musu ba. Sai dai shi ma akwai wani tunani da yake a cikin ransa. Saboda haka baya tunanin a yanzu zai tanka mata. Sai dai zai bari nan gaba kaɗan zai sa ta gane kuranta ita ma. Dan sai ya sa ta cikin komai nakasassu, sai ya ganar da ita babu nakasashe sai ƙasashe. Rumtsa idanunta ta yi sakamakon wani irin ɗaci da take ji a makoshinta. San ba ta son kallon da yake mata. Rai da zuciyarta tafasa suke yi. A rayuwa ta so daga zallar tashin hankali da tsoronta idanun Saifuddin. Amma ina namijin duniya ya nuna mata bata da wani kalamin da za ta gaya mishi wanda zai razana shi. So sai ta yadda da abin da zuciyarta take faɗa mata, hakan yasa ta miƙe tsaye. Kallon shi ta yi sama da ƙasa, kana ingance ta watsa mishi kaskantaccen kallo. Cikin yanayin da ke nuna tsananin shakka ƙwaya idanun shi ta ɗan kwafo da kanta kusa da shi. Cikin san kuntata masa ta ce, "San baka yi kama da namijin aure ba, saboda haka zai fi dacewa ka bar cikakkun maza masu lafiya su tunkare ni, ba wai kai na ƙasashe ba. Baka da abin da zaka bani ko da kuwa ka aure ni, ba za ka iya zame min miji ba. Kai ba namiji ba ne, kai wani halitta ne da ya kasance tamkar kumfa a saman ruwa. Da na zauna da kai gwamma na tabbata babu aure, tunda ni na san da aurenka da tabbata babu aure duk ɗaya ne." Sai ta kuma fesar da zazzafan numfashi kana ta ci gaba da cewa, "Na ji shikenan, tunda ka ce lalle cewa dole dole wai kai sai ka aure ni. To daga yanzu ka fara ƙirga kwanakin mutuwata. Saboda na san rashin abin da raina yake so ne zai ajali na. Mai wahalalliyar zuciya kawai." Ta ƙara shi magana tare da zare mishi ido ita za ta bashi tsoro. Wani mugun kallo ta watsa masa kana ta juya cikin azama za ta bar wajen, domin kallon fuskar sama na sa ta ɗimaucewa. A zafafa sai Fidin ya sanya kafa shi ya dan taɗe ta. Lokaci guda ta yi taga taga ta yi su za ta faɗo. Cikin tsananin tsoro da firgita ta rantsa idanunta ta azaba ƙarfi tare da riƙe numfashinta kana ta saki ƙara mai cike da tsoro. Dan ta san kan table ɗin da ke gefenta za ta faɗa kuma na glass ne. Hannun shi ya miƙa daga zano ya jawo mayafin da ta faɗo jikin shi.
Al'amarin da ya girgiza Bilkisu kenan. Shi ko Ishaq dama ba gani yake ba, hakan ya sanya bai san me ya faru ba. Manyan idanunta ta zaro waje cikin tsananin takaicin haɗewar da jikinsu ya waje ɗaya. A gigice ta soma kici ne ƙwace kanta, amma ina ƙarfin masakin da ta rena ya wuce tunaninta, don kuwa riƙo mata ba na wasa ba. Yanayin idanunsa ne suka sauya daga farare zuwa ɗan gare-gare, sai kankancewa da suka ɗanyi kaɗan. Take jijiyoyin jikinsa suka mimmiƙe yayin da lokaci guda yanayin fuskarsa ya sauya. Cikin zaƙuwa haɗi da takaici ta ɗago kanta da niyyar auna masa wata mummunar baƙar magana. Tana magana ta maƙale a makoshinta, sakamakon yadda jikinta gaba ɗaya ya shiga shock. Sosai ganin yanayin idanunsa ya tsorata ta, da sauri ta ɗauke idanunta daga gare sa. Cikin wani sabon fargaba haɗi da ɓacin rai da suka ziyarto ta, ta sanya hannunta ta bugi chest ɗinsa da ɗan ƙarfi. A tunaninta idan ya ji zafi dole zai sake ta, sai dai kuma ko motsi bata ga yayi ba. Jikinta ne gaba ɗaya ya ɗauki rawa, sakamakon da yake ladabtar da ita da wani irin kallonsa, da idanunsa masu sata shayinsa da shakkarsa. Shi ko Saifuddin da gangan ya tsare ta da idanunsa, ba kuma ya ɓata ransa cikin maganganunta ba kamar cewa da ta yi shi ba namiji ba ne. Wai shi Saifuddin ne za a kira da sunan ba cikakken namiji ba? A hankali yake ƙara kusanto da fuskarsa gab da nata, har ta kai ta kawo numfashinsa na cakuɗa da na juna. Haɗuwar numfashin su waje ɗaya ba ƙaramin bugun zuciya ya fi musu ba, su duka biyun. Sosai zuciyar Zaliha ke bugu kamar za ta fito ƙirjinta ta fito. A karan farko da ta ji wani matsanancin tsoron sa ya shige ta. Don kuwa matsuwarsa gare ta ba ƙaramin zautar da tunanin ta yi ba. Sosai mata wani irin kwarjini da idanunta. San bata san cewa haɗuwa da kyawunsa ya kai har haka ba, sai yau ɗin da ya kusanto da fuskarsa gare ta. Daga gefe kuwa fitannen ƙamshin turarensa ne ya cika hancinta. Lokaci guda jikinta ya fara fitar da wani irin gumi da kyarma da karkarwa da ke nuna tashin hankalin da ke binne cikin zuciyarta. Haka Saifuddin ya ci gaba da kawo fuskarsa gab da nata. Hankali ke matsuwa kamar zai haɗe bakin su waje ɗaya. Tuni Zaliha ta rintsa idanunta, jikinta kuwa rawa yake sosai. Ta sadauka a ranta cewa wannan masakin na sauƙi bakinsa akan nata babu makawa sai ta yi kuka. Allah ma ya sauke ita Zaliha ta sha yawun shi. Kawar da fuskar sai zuwa gefen wuyanta. A hankali ya fesa mata wani irin numfashi mai tsananin ɗumi wanda da ke sanya tsika jikinta mimmiƙewa. Hannunsa da ke kan ƙugunta ya janye tare da ɗan matsar da kansa baya. Jinya sake ta ya sanya ta sauke wata ɓoyayya ajiyar zuciya. Buɗe idanun ta wanda suka kaɗa suka yi ja saboda tsananin tsorata da ta yi. Wani ɗan guntun tsaki ta ja tare da ƙwace jikinta daga cikin nasa. Ba tare da tunanin komai ba haka Zaliha ta tattaro yawun bakinta da tunanin za ta tofar. Haɗe tsukakkun lips ɗin ta yi da niyyar za ta tofar da yawun. Sai kuma ta zazzaro idanun da waje tare da yarfa hannu. Jinyar da Saifuddin ya sa ya tsinshi biya haɗe lips ɗin nata da ya ga tana niyyar yi mishi tijarar da ba zai lamunta ba. Matsi lips ɗin nata yi da ƙarfi har sai da ta ji fitsari na son ƙwace mata. Idanun shi ya jujjuya mata tare da kaɗa mata kai. Kana ya ɗan kamo gefen lips ɗin shi na ƙasa ya ɗan ciza. Alama ko a mafarki kika yi in kin farka ki sadaka. Kana ya saka mata lips ɗin da tuni sun yi jajira. A tsorace ta haɗiye yawun nata tare da juyawa da sauri. Cikin tsoro da ƙunar da zafin da lips ɗin nata ke yi ta ce, "Dan iska kawai. Allah ya hani ranar da zaka ƙara taɓa ni, mugu, Allah ya isa na. Kuma wallahi ko da wasa kada ka taɓa tunanin sake haɗa jiki da ni, balle har tunanin kai baka damar kawo bakinka kusa da nawa." Ganin ya ɗan taɓa masarrafin keken shi ne ya nufi gare ta, yasa ta juya da gudu, ta fice daga falon kamar wacce aka koro. Da sauri Bilkisu ta tashi ta rufa mata baya, bayan ta gama watsawa Isa wani matsiyacin kallo. Alhamdulillah, to yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 29. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika ku ci gaba da taya mu sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.